الحمد لله جل وعلا ذو الأسماء الحسنى والصفات العلى، والصلاة والسلام على عبده وحبيبه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. أما بعد، Ya ɗan uwa, ga gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar karatun a yau shine zai fara da kiran sunayen sahabbai. Abin da aka karanta a baya gabatarwa ne. Tunda littafi an rubuta ne ya yi bayani akan mazaje da mata da suke gefe-gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda za mu fara da shi shine Abubakar Siddiq, shine a lamba na ɗaya. Malam ya ce man huwa, waye shi Abubakar Siddiq? Ya ce huwa Abdullahi bin Abi Quhafa. Yaltaqi ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Murra. Ya ce shine Abdurrahman Abdullahi dan Abi Quhafa. Yana haɗa dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kakan manzon Allah da ake kira Murra. Al Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ya ce, Al Mus'ab bin Zubair, Mus'ab bin Zubair ya ce, ajma'atul umma ala tasmiyatihi bis-siddiq, al'ummar musulmi kaf sun yi ijma'i akan a kira shi a Siddiq. Ni kuwa na ce banda yan Shi'a. Yan Shi'a ba su yadda ya kira shi a Siddiq ba, sun ce wai waye ya sa masa wannan suna. Sun ce asalin a Siddiq sunan Aliyu ne, ba sunan Abubakar ba ne. To sai dai sun gaza kawo tarihin sababin da yasa za a kira Aliyu Siddiq. Sai dai wannan ba yana nufin cewa Aliyu ba a Siddiq ba ne. Aliyu a Siddiq ne, amma wanda ya shahara da wannan sunan shine Abubakar Siddiq. Kowa ya san shi da wannan sunan, kamar yadda yanzu aka rubuta cewa al'umma sun yi ijma'i akan kiransa da sunan As-Siddiq. Yana yi ma. Ok, ya cika. طيب. Wa an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha dan Allah ta bata gare ta, kalar ta ce, ja al mushrikun ila Abi Bakr, mushrikai arna sun zo sun sami sayyidina Abubakar. Fa qalu hallaka min sahibik, suka ce ka ji wani bayani kuma daga gun abokinka, domin tun a zamanin jahiliya annabi da Abubakar abokanai ne. Allah ya sa an fahimce ni. Kuma lokacin da manzo alaihi salatu wassalam ya fara karɓan saƙon Allah, wanda ya fara kira don ya karɓi musuluncin nan a maza dai manyan mutane shi Abubakar ne. To saboda la'akari da cewa mutane kowa ya san su tare abokai ne, lokacin da manzo alaihi salatu wassalam yake karɓan saƙo, duk abin da ya faru su kafirai za su zo wajen Abubakar ne, saboda a wajensu shi ne ya kamata a ce duk abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani ko ya sa baki a ciki. Shi ne suka zo suka sami manzon a suka sami Abubakar Siddiq, suka ce da shi, hallaka min sahibika, ko kana da wani bayani da kasa aka samu game da abokinka Muhammadu? Ya samu annahu usrabi al-laila, yana riƙa rayawa da baki kawai yana faɗin cewa wai jiya da daddare wai an ɗauke shi da daddare an yi tafiya da shi ila Baitul Muqaddis, wai an ɗauke shi da daddare wai tun daga Makka wai an kai shi har Baitul Muqaddis wai da daddare. Kai ka yarda da wannan magana?
Sai Abubakar ya ce, awa qala zalik, shin Muhammadu ya faɗi wannan? Kalu na'am, suka ce ya faɗa mana, ya tafi da wai shi, wai jiya da daddare, wai da daddare an ɗauki shi an yi tafiya da shi, wai an kai shi har Baitul Muqaddis, wai daga can ma wai an kai shi sama, wai duk a daren jiya. Fakal, sai Abubakar ya ce sadaka, to gaskiyansa. A da kana wurin ka kalli yadda za su jawo shi kamar su fashi. Da ya tambaye su ya faɗi haka, sun ce sai ya ce to gaskiya ne. Wa inni la usaddiquhu, kuma lallai ni wallahi ina ma gaskata shi bi abata min zalik, abin da yafi wannan nisa a hankali ma ni a wurina ina faɗi ina gaskata shi. Bi khabar sama, yana bani labarin sama, ya ce a saman nan akwai mala'iku, akwai kaza, akwai kaza, duka in ya faɗi ina gaskatawa. Yana faɗa mu mala'ika daga sama ya zo ya faɗa mishi saƙon Allah, ina gaskatawa. To tun da yana faɗi mun labarin sama da Baitul Maqdis da sama, wanne ya fi nisa? Sama ya fi nisa. To ya ce mun daga sama an zo an ce mishi kaza, na yarda. Don ya ce mun ya je Baitul Muqaddis din da yana duniya kuma kuna iya zuwa, to ne abu mamaki ya ce. Ya ce a wurina gaskiya ne. Tayyib. Guduwatan wa rauha, yana ce mun ɗazu an bani mala'ika ya zo daga sama ya ce kaza, sai in yarda. Ɗazu kamar a ce daga tsakanin bayan azahar zuwa magariba zai ce mun daga sama an zo an ce mishi kaza. Zai ce mun daga safe kafin azahar zai ce an zo an ce mishi kaza daga sama. To a je sama daga safe zuwa azahar shine ya fi zama abun mamaki, ko kuma da daddare a daren ya kare duka daga Makka je Baitul Muqaddis, wanne ne ya fi nisa kuma wanne ne abun mamaki? Goma Baitul Muqaddis za a iya hawa abun hawa a tafi, amma sama ko ka hau abun hawa ma ba zai kaje ba. Ko masu zuwa duniyan wata ba fa sama suke shiga ba, suna zuwa duniyan wata ne, wata kuma ba a cikin sama yake, yana sarari ne, amma bai taɓa sama ba. Sai dai tsarin rayuwa a wurin, duk abin da ka sake, in ka sake wannan a wurin ba zai faɗi ba, zai ta yawo a wurin. Ka tambayi masu kumba a Apollo, in sun je sama ba sa irin tafiyar nan da muke yi. Ba dama kafan ka ya rabe daga ya rabu da inda kake manna kafan, za ka tafiya kana tura kafan, kar kafan ka ya dagu. In ka ɗaga kafa to kafan ba zai dawo ba, sai dai ka danne da ƙarfi ka dawo da shi. In ka ɗaga za ka sake manna, za ka yi da ƙarfi, to ba abun mamaki ne kuma ka yi sama. In ka yi sama ka tafi, ka tafi kenan, ba ka ba labarin ka, maganan ka ya kai. Allah za a fahimce ni. Falizalika summiya Siddiq, saboda haka ne aka kira Abubakar da sunan As-Siddiq, saboda kafirai sun zo sun faɗi maganan da a fahimtar su hankali ba zai karɓa ba, kuma ya kamata a ƙaryata labarin da suka gama faɗi. Sai Abubakar ya tambaye su, gaskiya Muhammadu ya ce ya tafi zaman, ko kuma da daddare an yi tafiya da shi? Sun ce ya ce gaskiya. Da wannan ne aka kira shi Siddiq. Kamar abin da kake fahimta, duk abin da manzon Allah ya faɗi ko an ba Abubakar labarin cewa annabi ya ce, zai ce gaskiya ne, baya kokonto. Mauliduhu, haihuwan Abubakar. Wulida radiyallahu ta'ala anhu ba'da maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi sanatayn. An haifi Abubakar Siddiq, yardan Allah tabbata a gare shi, bayan haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam bi sanatayn wa ashhurin, da shekara 2 da 'yan watanni kenan. Manzo alaihi salatu wasalam ya girmi Sayyidina Abubakar da shekara 2 da 'yan watanni. طيب. قال الإمام النووي، إمام النووي يأتي رحمه الله تعالى: وكان من رؤساء قريش.
Abubakar ya kasance yana cikin shugabannin Qurayshawa fil jahiliya, a zamanin jahiliya. Wa hal mashruratihim, yana cikin waɗanda ake neman shawararsu, wato yana cikin masu kaifin tunani waɗanda in za a yi wani abu ana neman shawararsu. Muhabbiban fihim, kuma yana cikin wanda ake so a cikinsu. Wa alamul ma'alimihim, yana cikin wanda suka fi su ilimi, wato sanin abubuwan da suke da ilimi a kai a wannan zamanin. Falamma ja al-islam, lokacin da musulunci ya zo, asarahu alama siwahu, ya zaɓi musuluncin akan abin da ba musuluncin ba. Wa dakhala fihi, ya kuma shiga cikin musuluncin nan akmala dukhulin, mafi cikan shiga. Ya shiga musuluncin nan duka dukansa abin ne. Ba ya shiga a ɓangare ɗaya yana tare da ku komi kuna tare, in ya koma wajen mutanen su na da kuma ra'ayinsu ɗaya, baya yin. Manzo ya shiga musulunci gaba ɗayansu ne. Istiqamatuhu fil jahiliya, daidaitarsa tun a zamanin jahiliya, ma'ana tun a zamanin jahiliya Abubakar mutumin kirki ne, ba wanda suke zamowa lalatattu daga baya su shiryu ba ne. Tun a zamanin jahiliya baya neman mata shashanci, tun a zamanin jahiliya baya shaye-shaye, duk abin da ake rasa mutunci saboda shi, shi baya yin abin tun ma kafin zuwan musulunci. Qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha da Allah tabbata a gare ta ta ce, wallahi ma qala Abubakarin shiran. Ta ce wallahi Abubakar bai taba yin waƙa ba, bai iya waƙa, bai taba ko so ɗaya ba taba ganin shi yana waƙa ba. Katu ko so ɗaya fi jahiliya, cikin jahiliya, wala islamun, a lokacin musulunci ma ba san shi yana rera waƙa ba. Walaqad taraka huwa Usman, haƙiƙa shi da Usman sun bar shurbul khamr, shan giya, fil jahiliya, tun lokacin jahiliya ma su ba su sha giya ba, sun bar giya, ba ruwan su ita. Na ce a nan inda aka faɗi cewa tun a zamanin jahiliya bai taɓa yin waƙa ba, baya yin waƙa, haka nan bayan yin musulunci, dalili ne akan cewa waƙe-waƙe ba abin kirki ba. A nan kana da dama ka ce da ni, to in ba abin kirki ba ne, ya sabon annabi su Hassan bin Sabit, su Ibn Rawaha suna waƙa? Waƙan a lokacin suna yi ne a jahiliya, su mawaƙa ne, amma a lokacin da musulunci ya zo suna yin waƙa ne a matsayin jihadi, ba a matsayin masu ya Muhammadu ka kula da ni su nasu ba haka ba. So suna yin waƙa ne a lokacin domin idan an faɗi magana mummuna akan musulunci su yi martani, saboda a wajen Balarabe waƙa yana da tasiri da muhimmanci sosai. To tun da haka ne sai ya zamanto su dole ya zamanto manzo yana da waɗanda za su riƙa ba da kariya a madadinsa. Don haka in ka yi waƙa ka zaki shi, su sabon nan biyu za su yi waƙa su rama. Musamman Hassan bin Sabit ya ce wa man yaju Rasulallahi minkum bayan sulhu wa yamdahu sawa'un. Ya ce a cikin ku waye zai iya cewa zai zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ko ka yi zumunta da Annabi ku haɗa kai, ko kar ka haɗa kai da shi, duk ɗaya ne, ba abin da ya cuci manzo. Ya ce lisani sarimul la aiba fi, harshe na takobi ne, ba aibi a ciki. Wa bahari la tukaddiruhu dara'u, kogina da nake ɗiba waƙa a ciki ina gabatarwa, la tukaddiruhu dala'u, guga yawan jan ruwa a cikin kogin baya ƙara da ruwan. Saboda haka in ka faɗi ɗaya zan maka waƙa, in faɗi fiye da ɗaya in maka martani. Lokacin da Abu Sufyanu sun yi zagi, sun zagi musulunci, ya yi baiti mai tsawo, musamman ma a lokacin da yake akwai shirin zuwa yaƙi, zuwa buɗe Makka. Ya yi waƙa dogo, ya ce ala ablug Aba Sufyanu anni wa anta mujawwafun tahabul hawa'u. Ya ce wa zai isar ma Abu Sufyanu da sakona? Kai woloko ne, kana biye ma son zuciya. Ka san woloko kaman bishiyan gwanda, kai shirme ne, ba wani abin da zaka ba mu tsoro. Ya yi baiti da yawa.
A cikin baitin ya sa labarin zuwa buɗe Makka. Ya ce, da zillu jiya da na mata matsiratun tala hunna bil humar nisa'u. Ya ce in mun je Makka wajen buɗe Makka za mu lallasa ku. Dawakanmu za su ƙune ranar suna zubar da gumi saboda aiki na mayar da martani a kanku. A lokacin ba za ku iya ba, za ku gudu. Matanku ne za su zo da mayafinsu suna dukan dawakan. Da ya shirya waƙoƙin, waƙoƙin na shiga wajensu, wanda sun fito su yaƙi masu gudu. Balarabe waƙa yana da tasiri a wajen shi sosai a lokacin. Ko an je yaƙi ne, in kuna da mawaƙi, ƙwararren mawaƙi, to zai sa abokan gaba su yi kasala, za su tsorata. Saboda haka Hassan ya shirya baitoci, ya yi waƙa, ya yi waƙa, suna ta gudu. An je an haɗu kuma lokacin da suka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a shirin a mutu, wannan ma ya sa sun gudu. Shikenan. Waɗanda suka tsaya kamar su gwada yin yaƙin, wasu kwamandoji da suka bullo ta kansu sun gudu. An ɗan fara, an kai hari, an kai sara sau biyu, sau uku, an kashe mutum ɗaya, sai sauran sun juya a guje, an fita harkansu. Lokacin da manzo ya shiga cikin garin Makka, an je ɗakin Ka'aba, an gewaye ɗakin Ka'aba, an cika wurin, mutane suna ta gudu. Sai manzo ya ce ai shela, a ce duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba ya tsira. Haba, sai kwana ake yi, ana ta shiga wajen masallacin Ka'aba. An jima ya ce ma ɗan shela, to yanzu kai shela ka ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyanu shi ma ya tsira. Sai Abu Sufyanu ya ce a ni ma ashhadu an la ilaha illallah, shi ma ya musulunta. Irin wannan hikimar ne manzo a kar ka musulunta a ƙoƙarin sa, ba wai yadda makiya musulunci ke cewa an shiga musulunci na dole ba. Manzo yana da dabara ne da basira wajen isar da sako. Na'am. Wa qalat, kuma ta ce, laqad kana harmu Abubakar, harrama Abubakar al-khamr ala nafsihi. Haqiqa tun asali dama Abubakar Siddiq ya haramta ma kansa giya fil jahiliya, tun a zamanin jahiliya, tun kafin musulunci ma shi ya haramta ma kan shi sha giya. Yau dama wa zai sha giya an ba dawawa? Ka sha abu kuma ka fita hayyaci ka kama tambele, ka fita ka rasa me kake ciki. Mutum ya sha giya nan kana gani ba shi da kai, zai zama cikakken mara kai, bai san halin da yake ciki ba. Duk abin da za ka faɗi bai sani ba, yana magana ba shi a hayyacin shi. Da daɗewa na taɓa tambayan wani yaro da suke shan solution. Na ce da shi, in ka sha solution me kake ji? Ya ce ko mashin ya buge kamar ba za ka ji kunya. Na ce kai mahaukaci kenan. In ba mahaukaci ba, waye mashin zai buge shi kuma bai ji komi ba? Ba kara kai kenan. Islamuhu, musuluncin Abubakar. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Abubakar alastu haqqun nas biha. An karɓo wannan hadisin daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yake cewa Abubakar Siddiq ranan da sahabbai ko ranan da manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam, an je wajen, an ji su sahabbai al-muhajirun suna wajen gawan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun taru a wajen, ba su je ko ina ba. Ashe ‘yan uwansu al'ansar sun zaga sun je Saƙifa, sun taru a wajen suna mitin wa ya kamata ya zamo khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna wannan halin sai aka zo aka ba su labari, al'ansar fa suna nan sun taru a Saƙifa suna mitin, suna na sun su naɗa wanda zai zamo khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan take Abubakar da Umar da ‘yan wasu sahabbai sun iya fahimtar cewa idan an bari wannan ya ci gaba, za a haifar da bala'in da magance shi ba ƙaramin aiki ba ne.
Domin zai yi su je su naɗa shugaba, waɗannan su zo su ce ba su yarda ba, kaga abin da zai faru, za a fara yaƙe-yaƙe, za a yi tashin hankali. Saboda haka Abubakar da Umar suka jagoranci sauran sahabbai, amma ba dukansu sun bar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wasu sun a wurin, su waɗannan guda biyun sun zama jagorori sun tafi. Daga cikin waɗanda suka tsaya a wajen akwai Aliyu. Akwai sahabbai su tsatsaya a lokacin a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ba su tafi Sakifa ba. Da suka isa wajen, sai sun je sun sami al'ansar suna mitin kan wane ne zai zamo khalifa. To wannan abun ya kawo tashin hankali. A lokacin da su almuhajirun suka nuna cewa ba haka ya kamata a yi ba. Idan akwai bukatan wannan, ai kamata ya yi a ce kun neme mu dukanmu mu haɗu mun tattauna gaba ɗaya. To sai dai su ba su janye daga wannan ba, saboda haka su almuhajirun suka kasance tare da su mu tattauna tare. To ana cikin tattaunawan, su mutanen al'ansar hankalin wasunsu ya tashi. Wani ya tashi ya ce, ku yi shugaban ku mi namu. In dai ba za ku yarda mu ne mu naɗa shugaba ba. To ana cikin wannan zafin, wurin ya yi ɗumi. Mai ba da labari ya ce kamar za a yi yaƙi, saura kaɗan a ce a je a kwaso makamai a buɗe fage. Ana wannan halin, ka ji wani abu da zai baka sha'awa da sabbai. Duk wannan tashin hankalin da Abubakar ya tuna musu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'a'immatu min Quraishin, shugaba daga Quraishawa za a yi. Su al'ansar ɗin ba da yawa su ba su taɓa jin wannan maganan ba. Sai a lokacin ne ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shugabanni daga Quraishawa za a yi. Sai duka jayayyan ya kare, sai wurin ya kik an natsu. Tunda Annabi ya ce shugaba daga Qurayshawa za a yi, su kuma mutanen Madina nan ba su ba Qurayshawa ba ne. Nan take sai suka sallama, shikenan sun haƙura. Da suka haƙura, sai Abubakar ya ce ma Umar, kawo hannunka maka mubaya. Sai Umar ya ce, ba zai yi a ce ni a ce in yi shugabanci a kanka ba, kai kana nan ni in zama shugaba, ba zai yi ba, ya fi ƙarfi na. Saboda saninsa da mannuwan Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai shi Abubakar sai ya kama, sai shi Umar ya kama hannun Abubakar ya ce, kai ne zan maka mubaya. To da ya kama hannunsa ya masa mubaya, sai mutane suka riƙa bin bayansa suna ta ma Abubakar mubaya. To shine bayan kare mubaya'an, shi Abubakar yana ƙarin bayani. A cikin bayaninsa shine ya ce, alattu haqqun nas biha, ashe ba ni na fi sauran mutane ma cancanta da ni shugabancin nan ba. Allah sa kana fahimta ta. Alastu awwalu man aslam, ashe ba ni ne na farkon da ya musulunta ba. Kaga ba wanda zai iya jayayya da shi wannan, domin shi ne na farkon da ya musulunta a cikin manya. Alastu sahaba kaza, yana cewa ba she ba ni ne na yi kaza ba, ba ni ne, yana ta ƙirga abubuwan da ya yi a musulunci wanda ya zamanto ya cancanci a ce shine shugaba. Wannan hujja ne kan cewa Abubakar ne farkon wanda ya karɓi musulunci a gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda masu haɗawa suka haɗa cewa a cikin manya wanda ya fara karɓar musulunci Abubakar. A cikin mata manya Khadijatul Kubra matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin yara Aliyu dan Abi Talib. Allah ya sa ana fahimta ta. Qala Imam Suyuti, Imam Suyuti ya ce wakila an ce awwal man aslama Aliyun, farkon wanda ya musulunta Aliyu ne. Wakila Khadija, kuma an ce Khadija ne. Wa jama'a bayan al-aqwal, wa jumi'a bayan al-aqwal, an hada tsakanin wannan zantukan bi anna Abubakar, cewa Abubakar awwal man aslama min ar-rijal, shine farkon wanda ya musulunta ga cikin manyan mazaje. Wa Aliyun, Sayyidina Ali, awwal man aslama min as-subyan, a cikin yara shine farkon musulmi. Wa Khadija awwal man aslamat min an-nisa, Khadija ita ce farkon wacce ta musulunta ga cikin mata. Wa awwalu man zakara hadha jam, wanda farkon wanda ya haɗa wannan magana ya zamanto ba a samu damuwan nan ba, shine al-Imam Abu Hanifa rahimahullah.
Allah ya sa an fahimce ni. To kenan anan wannan ya warware damuwan 'yan Shi'a, domin 'yan Shi'a duk da kai da wasu ce kai farkon musulmi Aliyu ne. Aliyu a lokacin da manzo ya fara karɓan saƙon Allah na musulunci, Aliyu yaro ne, bai yi girma ba. Allah ya sa an fahimce ni. A wannan halin idan mun zo mun ce wane ne ya fara yin musulunci, ba zai dace mu ce Aliyu ba, domin kuwa yaro ne. Idan mun ce Khadija ce farkon musulunci, za mu ce mace ce ba ta fita waje sai da lalura. A cikin manya ko a cikin mutane wanda ya fara karɓar musulunci Abubakar ne, shi ne daidai, da dalilin cewa shi lokacin shekarunsa za su kai 40 zuwa sama. A wannan halin ai ya fi dacewa a ce maimakon a ce ɗan shekara 10 ko ɗan shekara 10 shi ne farkon musulunci, da bai kamata a ce haka ba, saboda ko ba komai yana da yarinta. Makiya musulunci za su iya yin suka a nan su ce ai yaro ne, an masa dabara ko an yaudare shi. Allah ya sa an fahimce ni. Kenan anan wannan haɗawan da Imam Abu Hanifa ya yi ya warware duk abin da zai iya kawo damuwa tsakanin mutane, wajen bayyanar da cewa ya kasa ɓangarorin guda uku: ɓangaren manya Abubakar, ɓangaren yara Aliyu, ɓangaren mata Khadija. A nan ko ma wane ne ya fara karɓar musuluncin hannu Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ba wani abin damuwa bane, sai a ce a ɓangaren shi ne. Allah ya sa an fahimci maganar. Na'am. Fada'iluhu, falalolin Abubakar Siddiq. Inna fada'il Siddiq radiyallahu anhu kathiratun. Lallai falalolin sayyidina Abubakar Siddiq, yardan Allah ta bata gare shi, suna da yawa. Tadhiqu ala hasar, tana ta yi yawa a ce akan a ce an iya kuntata ta, an takaita ta. Wa nadhkuru minha, daga ciki zamu ambaci wasu wani abu daga ciki. Minha, daga ciki, qauluhu ta'ala, maganan Allah ta'ala da yace: thaniya thnaini idh huma fil ghar idh yaqulu sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Maganan Allah ta'ala da yace manzo yana cikon biyu na mutum biyu lokacin da su biyun suna cikin kogo, lokacin da yake cewa abokinsa, kada ka yi bakin ciki, Allah yana tare da mu. Na ce kaf sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda Alkur'ani ya kira shi abokin manzon Allah sai Abubakar. Allah ya sa an fahimce ni. Wannan daraja ne na musamman a ce Abubakar ya samu wannan kira daga Allah da kanshi, ya bayyanar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya taimake shi, domin maganan ya taso ne akan taimako lokacin zuwa yakin Tabuka. Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, in ku ba ku taimake shi ba ma, to Allah ya taimake shi. Iz akhrajahu allazina kafaru thaniya ithnain, lokacin da kafirai suka fitar da shi daga Makka yana cikon mutum biyu, su biyu. Anan ka sake lura da wani abu, lokacin da yake ce ma abokin nasa la ta hazan, kada ka yi bakin ciki. An ce a lokacin Abubakar ne ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan bulalan ɗayansu ya faɗi, bulalan dokin ɗayansu ya faɗi na dokinsa, in ya sunku ya ɗaukawa zai gamu? Sai manzo ya ce mishi shiru, ma zannuka bi sunan lahu thalithuhuma, me zatonka da mutum biyun da Allah ne cikon na ukun? Sai Abubakar ya yi shiru. Allah da hikimar shi sai ya sa kafirai su riƙa kallon sakan gizo-gizo ne a bakin kogo, ba alaman kogon da aka shiga wani. Saboda haka sai Allah ya hana ɗayansu wani dalili ya tsaya sun kuwa ya gani. Amma su Annabi da su da Abubakar suna kallon kafansu, ga kafansu a nan suna kallo, amma Allah ya hana su sun kuya su gani. Allah ya sa an fahimce. Sai ne yake cewa da shi kada ka yi baƙin ciki, Allah yana tare da mu. Ni ma na ce maka kai mai sauraro na, kar ka yi baƙin ciki idan ka riƙe Allah da gaskiya.
In ka riƙe Allah da gaskiya ba ka saba ma Allah, Allah yana tare da kai. Ba za ka ji kunya ba, Allah ba zai kunyata ka ba, ba za ka wulakantu ba insha Allah. Wa an Abi Bakr radiyallahu anhu qala: قلت للنبي صلى الله عليه وسلم ونحن في الغار. Ni ne na ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da muke cikin kogon nan, law an ahadahum, da ɗayan su kafiran nan, nazara tahta qadamaihi, zai dubi ƙasan kafansa, la absarana, ai da zai gan mu. Faqal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ma zannuka ya Ababakar bisanillahu salisuhuma? Abubakar, me ya zatonka da mutum biyun da Allah ne cikon na ukun su? Anan kar ka je mai bid'an cewa Allah yana ko ina ya baka wahala ya ce to gashi ai annabi ya nuna cewa Allah ne na ukun su. A'a, Allah na ukun su ne da sanin abin da ke faruwa a wajen, yana ji yana ganin halin da suke ciki. Allah ya sa an fahimce ni. A nan idan Abubakar annabi ya ce mishi Allah ne cikon na ukun, ba yana nufin cewa Allah da zatinsa yana wajen ba ne, sai dai akwai ilimin Allah a wajen, akwai jin Allah a wajen, akwai ganin Allah a wajen. Allah ya sa an fahimce ni. To dama idan waɗannan abubuwan uku sun rasu a nan, ta ya za a yi a ce kana nan? Idan misali na ce wani mutum yana zaune a nan da muke karatun nan, baya ji, baya gani, zai iya ya san abin da ake yi? Ka kaddara yana magana, sai wani ya kama mishi hannu ya zo ya shigar da shi a nan ya zauna, amma kunnuwansa ba sa ji, idonsa baya gani, sai ya zo ya zauna har mun gama karatu, an ɗauke shi, an ɗaga shi, an koma da shi ya tafi. Sai an yi ƙoƙari ko a rubuta masa a hannunsa ya gane cewa ana tambayin shi daga ina ka fito, amsa me zai bayar? Ba komi. Me za? Saboda bai ga komi ba, bai ji komi ba. Kenan abin da zai sa a ce ka iya shaida wani abu ko ka iya sanin wani abu na faruwa, dole ya zamo kana ji ko kana gani ko duka biyu. Idan an rasa, to a nan ba zai yiwu a ce kana ji kana gani ka san abin da ke faruwa ba. To tunda wannan shine amfanin dama in kana wurin, to Allah ai daga inda yake yana ji yana gani, me ya fa'idansa ya zo wurin? Allah sa ka fahimce ni. Kamar yadda na baka misali ne, yanzu idan misali gwamna yana son ya san abin da ake yi a nan, kawai zai tura wani mutum guda ɗaya. In mutumin ya zo zai iya kunna wayan shi, sai ya riƙa ɗaukan hoton abin da ake yi. In ya ɗauka, gwamna yanzu wannan abin wani yana nan a wani wuri ya buɗe yana ganin duk abin da muke yi. Idan dai ɗan adam zai iya samun wannan gatan, don menene za a ce sai Allah yana ko ina? Abun ma akwai rashin sanin darajar Allah. In ka san darajar Allah, ya kamata ka ce ba sai Allah ya je inda ake yin abu sannan ya san abin da ake yi ba. Na'am. Awwal man salla ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar shine na farkon wanda yayi sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. An Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu qala: awwalu man salla ma annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar Siddiq. An karɓo daga Zaid ibn Arqam, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce farkon wanda ya sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abubakar Siddiq. Lokacin da manzo yake kira zuwa ga musulunci. Lokacin da manzo yake kira zuwa ga musulunci da farko farko, suna zama a wani gida a gefen ɗakin Ka'aba, babu nisa. Gidan, sunan mai gidan Arqam bin Abi Arqam. To manzo yana zuwa, suna makalewa a wajen tare da duk wanda ya karɓi musulunci. To farkon wanda suka makale a wajen suka yi sallah tare, Abubakar Siddiq. Wannan daraja ne na musamman a ce sallah a matsayinta na babban ibada, wadda bayan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba abin da ya wuce sallah kuma. To sai ya zamo a cikin musulmin duniyar nan kaf In ka cire shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya fara yin sallan musuluncin nan sai Abubakar. Allah ya sa an fahimce ni. Atiqullah minan nar, ‘yantaccen Allah daga wuta. An Aisha radiyallahu anha an Ababakar dakhala ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqal: anta atiqullah minan nar. Fa yawma idhin summi atiqan. Aisha radiyallahu anha ta rawaito cewa wata rana Abubakar Siddiq ya shigo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kai ne yantaccen Allah daga wuta. Ma'ana Allah ya yanta ka, kai ba za ka shiga wuta ba. Tun a duniya an faɗi masa shi ɗan aljanna ne. Kuma kar ka manta yana cikin 10 da aka yi musu albishir da aljanna. Allah ya sa an fahimce ni. Wannan gatan na cewa shine Atiqullah, ba wani sahabi ko wani mutum da ya samu irin wannan sunan asali sai shi Abubakar Siddiq. Duk wanda an kira shi Atiku, to an ɗauki sunan daga wajen Abubakar ne. Asali sunan Sayyidina Abubakar shine Atiq. Sayyidu kuhul aljanna, shugaban dattawan 'yan aljanna. An Ali radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: Abubakar wa Umar sayyida kuhul ahli janna min al-awwalun wal akhirin, min al-awwalin wal akhirin, ma khala an-nabiyyin wal mursalin, la tukhbirhuma ya Ali. An karɓo daga Ali, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ma Aliyu da Abubakar da Umar su ne shugabannin dattawan 'yan aljanna tun daga mutanen farko, tun daga kan Annabi Adam har zuwa ranar da za a busa ƙaho. In an je aljanna, to shugabannin dattawan cikin aljanna su ne mutanen nan biyu, Abubakar da Umar. Sannan sai manzo ya ce ma Aliyu, kar fa ka faɗi musu Aliyu, kai shiru abunka. To amma lokacin Aisha kuma tana ji, shi Aliyu bai faɗi musu ba da wuri. Wannan yana tabbatar da cewa waɗannan dattawan, idan ka cire annabawa da manzanni, ba wanda ya fi su daraja kaf halittun Allah. Ba wani ɗan adam, in ka cire manzanni ka cire annabawa, to ba wanda ya fi Abubakar da Umar daraja. Allah ya sa an fahimci wannan. Hazani ko na yi tsallake. Wani Abdullahi bin Hanzala, wani Abdullahi bin Han me Khatab ne mana ko Hanzal ne, Hanzab, annabiya sallallahu alaihi wasallam ra'a Abubakar wa Umar faqal: hadhani minni as-sam'i wal basar. Daga Abdullahi bin Hanzab ko Khantab ne, ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya hangi Abubakar da Umar, sai ya ce, waɗannan guda biyun a wurina su ne matsayin jina da ganina. Ma'ana duk abin da ka yi, mutanen nan guda biyu suna ji suna ganin ka, ba su hana ka ba, to ko Annabi ma ba zai hana ka ba. Duk abin da kake yi, in ka ga waɗannan ba su samu damuwa da abun ba, to abun alheri ne. Domin ba zai yiwu ka yi abin da Allah da manzo ba sa so su su ganka su shiru su hakura, ba zai yi haka ba. Abubakar ya je ya wuce ne ta wajen cocin Yahudawa, sai shugaban Yahudawan yana maganganu yake cewa lokacin da manzo ya ce da shi, Abubakar ya ce da shi, ka faɗi ma mutanenku gaskiya cewa Muhammadu manzon gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ka faɗi musu cewa Allah ƙwaya ɗaya ne abun bauta. Shine sai ya ce, wani Allah naku? Allah nakun da ya faɗi cewa shi matalauci ne, yana neman wanda zai ba shi rance. Bakin shi bai gama rufewa ba, Abubakar ya tashi shi da mari, sai da wurin ya ɓare, ya yi jini, ya yi masa rauni saboda ƙarfin marin. Sannan Abubakar ya zare takwabinsa ya ce, wallahi ba don tsakaninmu da kuwa akwai alkawali ba, da na sani ba. To a nan kana ganin zai yi a ce mutum ya faɗi abin da bai dace ba da musulunci, Abubakar ko Umar su ji su gashi a zauna lafiya? Yana in kaga ka faɗi abu akan Abubakar, ka faɗi abu akan Annabi ko musulunci, ka kwana lafiya, mutum biyun nan suna jin ka, to abun ba damuwa ba. Amma in damuwa ne, ba za su haƙura ba, za su yi martani. Saboda haka manzo ma ya kira su cewa su biyun nan a wajen shi su ne a matsayin a madadin ji da ganinsa. طيب، وأخرج أحمد وغيره عن علي قال: خير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر وعمر. Ya ce Imam Ahmad ya fitar da wannan bayani da waninsa cikin masu rawaito hadisi daga Aliyu dan Abi Talib, ya ce alkhairin wannan al'umma, mafifita a wannan al'umma na farko bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar da Umar. Kuma a lokacin fa, lokacin ana rikici ne, lokacin da ana rikicin Aliyu da Mu'awiya, a wannan tsakanin ne wannan abin ke faruwa. Shine Aliyu da wani ya ce da shi, shi Aliyu ne ya tambayi mutane suna tare, da ya gama wazi sai ya tambaya ya ce, a cikin wannan al'umman waye ya fi zamowa mai daraja bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai wani ya ce, kai mana. Sai ya ce, ba ni ba. Ya ce, kai ne mana. Ya ce, ba ni ba ne. Sai wani ma ya sake cewa, kai ne mana, in ba kai ba to waye? Sai ya ce, ba ni ba ne. Sai ya ce, khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyha Abubakar Umar. A wannan al'umman wanda ya fi kowa da kowa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Umar. To idan wannan shine abin da Aliyu ya faɗi, wanda ya zo yana ƙoƙari ya fifita Aliyu akan Abubakar, ai kaga wawa ne kenan ko? Idan yana da hankali ya san abin da yake yi, to shi Aliyu ya ce Abubakar da Umar su ne suka fi shi, to kai na cewa shi ne ya fi su. Qala Zahabi, Imam Zahabi ya ce, haza mutawatirun an Ali, ya ce wannan bayanin daga Aliyu mutawatiri ne. Ma'anan mutawatiri, waɗanda suka rawaito wannan magana daga bakin Aliyu mafi ƙarancin su mutum 30. Kuma a jil jil, wato tun a lokacin da Aliyu ya faɗi, wanda sun ji sun fi 30. Bayan Aliyu ya bar duniya, waɗanda sun ji ma sun bar duniya, sun an rawaito daga wajen su fiye da mutum 30, su ma a bayan su fiye da 30 har zuwa yau. Idan wannan ya tabbata haka nan, to ai ya nuna cewa tabbas maganan nan Aliyu ya faɗi. Idan kuwa tabbas Aliyu ya faɗi, to wajibi ne kenan a sallama cewa Aliyu ya faɗi da bakinsa cewa Abubakar da Umar sun fi shi. Idan kuwa ya amince da wannan, to duk wanda ya ce ba su fi shi ba yana faɗa da Aliyu kuma kenan ba masoyin Aliyu ba ne, maƙiyin Aliyu.